Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau za mu ci gaba da karatunmu na ainihin shiga rana burjin mizani. Kamar yadda kuka sani cewa dai kafin mu fara karatu mukan sanar da ku wannan ke cibiya takan ba da taimako na kowane irin ainihin cuta, musamman ma cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma ainihin basir ko sanyi kowanne kala, ko kuma kana fama da ciwon idanu malam. To kai amfani da wannan dama dangane da kira ko kuma ka yi magana ta WhatsApp, insha Allahu za ka samu waraka da yardar Allah. A akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani a baya mun ta karatu akan shiga rana burjin Sumbula. To yanzu kuma lokaci ya yi na karatun shiga rana burjin Mizanu kenan. Shi ma na Sumbulan akwai karatuttuka da za a ji suna zuwa, ba mu ƙarake shi ba, yana nan yana zuwa. Amma shi wannan shi ne na yanzu da ake kai. Ya shiga rana burjin Mizanu, shi ma idan ya wuce ba zai sake juyawa ba sai nan da baɗin Allah ya kai mu karatuttukansa. To mun yi bidiyo na ɗaya da yanayin da duniya za ta kasance da shawarwari da muka ba a mutane, a musamman mawaƙa, akan cewa su fara waƙa a daidai wannan lokacin. In Allah da za ta zama masa silan shahara. Yawwa, malamai masu fara yin jawabi a social media da sauransu, su ma su fara kafa wannan lokuta. Sannan muna ƙara sanar da mata masu buƙatan family planning na laya. To Allah da shi ma muna da ita ga masu buƙata in Allah ya so yadda, kuma tana yi. Cikin yardan Allah ba za a samu juna biyu ba sai an aje ta. Alhamdulillah, shiga a kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na Mizanu maza, maza da mata su ne. Mutane ne masu son tsari a komai. Duk abin da za su yi suna yin sa ne a cikin tsari, hatta magana idan za su yi.
Na'am.
To sukan yi cikin tsari. Sannan kuma ba sa magana a hargitse, kamar su dinga magana kawai komai ya zo su yi shi a hargitse. Sukan yi shi ne a cikin tsari. Ko ƙarya za su yi ma mutum, to sun iya tsara magana.
Na'am.
Wanda mutum bai isa ya ce ƙarya ba ne, ta inda ba za a fahimci a ce wai ƙarya suke ba.
Subhanallah.
Ko a ma'aikata idan ka ji ana cewa comrade wane, comrade wane, to yawancinsu mai zane ne.
Na'am.
Sannan kuma idan ka ga lecturer ko wani babban malami ko wani shehi wanda yake ya iya tsari, da iya tsara jawabai, tsara abubuwa, to mafi yawancinsu mai zane ne.
Na'am. Na'am.
Su suna daga cikin mutanen da sana'ansu yana daga cikin sana'ansu koyarwa.
Na'am.
Koyarwa da waƙa da kiɗa. Da sana'ar rawa. Da sana'ar nebul, shine tatsuniya ko?
Eh.
To duk yana daga cikin sana'o'insu, da sana'ar banki. Shi ma in ka ɗora mizani a harkan banki, za ka ga komai na tafiya daidai. Da sana'an wato kotu irin su barista ko alƙali.
Na'am.
Shi ma dukka ka ga sana'o'i ne, da sana'ar koyarwa.
Na'am.
To dukka ka ga sana'o'i ne wanda yake masu wannan burji maza da mata suna samun ɗaukaka sosai.
Na'am.
Sannan kuma mutane ne masu son ado da kwalliya da kuma son burgewa. Suna da son girma, musamman malamansu.
Na'am.
Akwai su da son girma. In kana girmama su to za a yi ta maka alheri.
Na'am.
Dama akwai kyauta.
Allah sarki.
Suna da farin jini sosai, musamman a harkan addini, ko kaga sun zama sha'irai.
Na'am.
A cikin sha'iran da suka yi shahara a ƙasar nan muna da irin wannan mizanin.
Na'am.
To sannan kuma ko da abin da suka zo da shi ba daidai ba ne, sai kaga sun rinjaye, sun ja mutane. Sai dai Allah ya shi kyauta.
Amin.
Sannan kuma mutane ne masu zafi, masu jazaba a cikin sha'anin addini ko yanayin hidiman shi'irci haka. Yanzu za ka sun shiga wani yanayi haka nan take. Duk abin da suka tsara a cikin zuciyarsu, a misali a ce in sun tsara abu za su yi, ko suna cikin manyan gidanka ne za ka ba su, sun baka aiki, a ce duk wata ga abin da za a ba da. To idan an riga aka tsara ga abin da za a yi, su aka rubuta, to fa idan lokaci ya yi in kai baka samu ba, baka daga cikin wannan lissafi, ko kyauta za a yi, sai dai fa ka haƙura duk buƙatunka.
Subhanallah.
Saboda baka zo a cikin tsari ba, za a yago na wasu a baka ba.
Na'am.
Sannan kuma komai suna yin sa ne cikin tsari. Sannan kuma duk abin da za su yi sukan tsara abin da za su yi, ko albashi suke kwashewa kafin a ce wata ta yi sun tsara me za su yi da kuɗin.
Na'am. Na'am. Ikon Allah.
Lallai kam su sun fi so a ce komai ya daidaita. Abin da za su yi suna so a ce komai ya daidaita musu.
Na'am.
Yasa ma an ka duba suran mizanu, hannunsa da ƙafafunsa da komai dukka a daidai suke. Tsayinsu dukka daidai suke, ba inda za a ce wata gaba tasa ta fi tsayi.
Allahu akbar kabira. Ba saɓawa. Na'am. Ikon Allah.
Kuma ko da a ce gwaurayensu ne da tuzurai wanda ba su yi aure ba, idan ka tafi ɗakinsu za ka samu ga kayan abinci na an jibge ko kayan shayi, ba za dai abu dai ba za dai yawwa haka suke, sai dai in babu kuɗi.
Na'am. Kar a zo a rasa wani abu. Allah sarki.
Sannan kuma idan ka ga mace tana da yawan son fira da wasanni, fira da wasanni da dariya, ko da ma da mahaifinta ne za ta iya yi, to mizani ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mafi yawanci an fi samu a mizani, ko da ma an samu a wani burjin.
Allah sarki.
Wani lokacin matan wato mizani ba sa iya zama a gida.
Eh. Na'am.
Su matan mizani kenan.
Na'am.
Ba sa iya zama a gida sai sun je maƙota.
Na'am. Ka ji wani aiki.
Saboda tsegumi da surutu.
Eh, akwai son zance. Na'am.
Ga su da tarin farin jini.
Allah sarki.
Sukan zamo attajirai wasu daga cikin matansu.
Na'am.
To su matan mizani duk namijin da ya gansu sai ya ga sun burge shi.
Subhanallah.
Sannan kuma mata ne wanda suke za su iya ansan soyayyar namiji.
Na'am.
Kana ganin cewa duk duniya ba wanda take so sama da kai.
Na'am.
To nan ko tana kula wasu.
Na'am.
Kaga ya zama fuska biyu.
Ya zama fuska biyu. Taskas.
Sosai.
Kai.
So in ba Allah ya taimaka ba an sami kyakkyawan tarbiyya, to yanzu sai su damfara, sai su yaudare ka kawai.
Na'am.
Kai kana ganin kai ne amma ba kai ba ne.
Subhanallah. Eh, subhanallah.
To kaɗan daga cikin, ko in ce siffofin masu wannan burji na mizanin maza da mata shine mutane ne masu madaidaitan tsayi, masu kyan fuska, masu kyan hannaye.
Na'am. Na'am.
Mafi yawancinsu ana samun farare wanda suka karkata zuwa wankan tarwaɗa.
Na'am.
Ana samun masu baƙin ido tamkar sun shafa kwalli a baƙin idonsu.
Na'am. Eh.
Suna da kyan hanci, suna da tabo a wuya ko ƙafa ko kataransu, cinya kenan.
Na'am. Na'am.
Suna da kyawun dugadugai.
Na'am.
Rashin lafiyarsu shine mafi yawan rashin lafiyarsu masu wannan burji shine wato sanyin ƙashi
Allahu akbar.
ko kuma ciwon baya ko typhoid ko mura.
Na'am.
Sannan kuma a cikin jama'a irin matsayin da Allah yake ba su a cikin jama'a shine akwai wato suna da Allah ya hore musu hanyoyin mutane masu martaba.
Na'am.
Yanzu sai su maka hanyar mutane masu martaba. Da irin su sarakuna, manyan shehannai masu daraja da matsayi a gun Allah, manyan masana ilimin falsafa, manyan 'yan kasuwa.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Ikon.
Su sukan zamo irin wannan matsayin a rayuwarsu.
Na'am.
Sannan kuma sukan iya yi ma wani hanya ya sadu da irin wannan matsayin.
Allah sarki.
Yawancinsu akan same su a wannan matsayin kuma sukan iya ɗora wani akan wannan matsayin. Akan samu maƙera kimiyya da fasaha. Akwai masana kimiyya da fasaha a ciki ko masu ƙirƙiran wani abu.
A cikinsu. Na'am.
Sannan kuma manyan masu bautan Allah, waliyai ana samu a cikin masu wannan burji.
Allahu akbar kabira. Na'am.
Wuraren da suke wakilta Ko suke wato mu'amala da su a rayuwarsu shine masallatai, wato irin su a makaranta da wuraren ibada irin su makarantu da kuma manyan gidaje da wuraren da ake yin farauta da suna jin daɗin mu'amala a wajen.
Na'am. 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 Na'am.
Eh, yawwa, da kuma manyan dutsuka, manyan duwatsu da kuma gonakai da kuma manyan wancan manyan wato daji, dajuka kuma manyan duwatsu.
Allahu akbar. Na'am. Dajuka. Na'am. Na'am.
Sai kuma garurukan da suke wakilta ko suke zuwa ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi.
Na'am.
Irin ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi don samun buɗe da ɗaukaka su ne. Akwai wato ƙasar Rome, akwai America, akwai kuma yankin Misira
Na'am. Na'am.
da kuma yankin su ne irin da kuma irin su Habasha, Makka, akwai kuma Balka, akwai Horatu, akwai Kabil, akwai Kashmir nan Indiya kenan.
Na'am. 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 Eh.
To sannan kuma yanayin iskan da yake wakilta, tunda an ce hawa'i ne, shi kuma hawa'i iska kala kala ce.
Na'am.
Kamar ma'i ne, kamar mu ce a ƙarabu kaga shi ruwa ne wanda yake tafasasshen ruwan ƙanƙara.
Na'am. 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 Na'am.
Ruwan ƙanƙara ne amma tafasasshe.
Na'am.
Sai a ce na manta siffan ruwa ruwan ne da kuma siffan, kamar a ce usulu wuta ne, amma kuma shi wuta ne irin na dutse da kuma jeji.
Na'am. Na dutse. Na'am.
Sai mu ce himlu shi kuma wuta ne irin na su nukiliya da bumabumai da sauransu.
Na'am. Abin bambanci.
Eh, to kaga wuta, to haka su ma wannan iska yake.
Eh, na'am.
To iskan da yake wato yake wakilta a kanta ita ce
Na'am.
wato iska wacce take kaɗawa wajen samar da nunan itatuwa.
Na'am, irin ta kaka kenan.
Yawwa, irinta.
Eh, ba iskar guguwa ba.
Yawwa.
Na'am.
Sannan kuma iskan da yake nuna saukan duhu ya samar da sarari.
Na'am. Ikon Allah.
Eh, irin iskan da take fuskanta suke fuskanta kenan.
Eh. Na'am.
To sana'o'in da ya dace masu furucin mizani ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka daga wannan lokacin zuwa kwana 30 shine ya muguni, ya karimu, ya zuɗuli, ya mujibu.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Ya muguni, ya karimu, ya zalɗuli, ya mujibu.
Na'am.
A 2,200.
Na'am.
Sai alam nashrah laka sadrak shi kuma ƙafa 10 bayan kowace sallah kwana a cikin adadin kwanakan da shi wannan mizanin zai sauka zai wuce kenan insha Allah.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma su dage da dafa'i a wannan lokutan.
Na'am.
Kuma wanda ba su sami yin zoben burujinsu ba yana da kyau su yi.
Na'am. Na'am.
Ba musamman masu mizani a wannan watan za su samu buɗe da ɗaukaka da sauran ma masu su yi zobuka na burji da na hadimi da sauran ismullah azam dai da sauransu.
Na'am. Na'am.
To duka za su iya mana magana insha Allah.
Na'am.
Kuma kamar yadda muke ta yawan faɗa, akwai ayyuka daban-daban da muke haɗa su na zobe da wasu abubuwa ne daban-daban na kasuwa ɗin da wanda suke so su yi aure babu kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk muna irin wannan aikin, ko wanda an sa rana kafin a kai ga aure ana so ya zo cikin buɗe, ko wanda yana so ya aurar babu kuɗin aurarwa.
Na'am. Na'am.
Da dai duk wani aiki da ya danganci taimakon rayuwa ko rashin lafiya, to za mu yi scanning mu gane asibiti ne ko gargajiya ne da sauran shawarwari insha Allah.
Na'am.
Kuma muna tunatar da duk wanda su san sun ba mu aiki ba mu cika musu alƙawari ba, bincike ko aiki, da Allah su kira su mana tuni.
Na'am. Allah sarki.
Da muna sanarwa kuma an ɗan shiga shagulgulka. To kuma mun ga mun tara akwai wanda tabbas alƙawarinsu mun rasa lambobinsu.
Allah sarki.
Kuma muna so a ba su alƙawarinsu ba namba. To da Allah duk wanda ya ji zancen mu ko ya ji wani ɗan uwansa da ya ba mu aiki ba a cika alƙawari ba kuma yana ta complain ko bai same mu ba ko wayar mu ba ta samuwa, to muna tuni dai da Allah a tuntuɓe mu ko ta WhatsApp ko ta kira insha Allah.
Na'am. Masha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka sani cewa wannan shiri da yake gudana ko da yaushe akwai ka'idoji da kuma tsare-tsare da ake masa. A yau akramakallahu, kafin mu kai ga ainihin ƙarƙarewar shirin, akwai ɓangaren masu tambayoyi wanda sun yi tambaya akan a ainihin a ire-iren aure-auren da ya kamata a ce masu auren da yake masu kyau ne, da kuma misalan sunayen auren da in an yi.
To alhamdulillah, to auraraki dai da muke sa ran masu kyau ne. A ɓangare na musharaka akwai auren biyu, akwai auren bakwai, akwai auren biyar, akwai auren takwas ta wani fuska. Sai su ne dai. To a sauran kamar auren biyu muna da sa'idi, muna da nahisi, muna da mumtajizi. Sa'idin an fi tara mahaukatan kuɗi.
Subhanallah.
Mumtajizin tsaka-tsakin kuɗi. Nahisin kuma wani ma in ba da fa'i sai kaga babu kuɗin. Kuma 'yan kasuwa masu juya kuɗi su ne suke samun kuɗi da auren biyu fiye da tunani. In ka san ba juya kuɗi kake ba, kar ka wahalar da kanka. Sai auren biyar, 'yan kwangila, 'yan ma'aikatan gwamnati, malamai, celebrities suna samu. Shi kama auren biyu da mun faɗa a baya, in ka samu irin su Maryam da Muhammad ko Maryam da Aliyu ko Baraka da Mubarak, irin gasu nan dai. To su ne auren bibbiyu. Ko kuma irin su Sadiya da Mansur, ko Sadiya da Ɗahiru, ko kuma gasu nan dai suna da yawa sunan naki da suke da auren biyu. Shi kuma auren biyar akwai irin su Aliyu, Safiya, Mansura, Sani, Adam, Maimuna ko Ado da Maimuna, duk shi ne, ko Ibrahim, Habiba, ko Naziru da Khadija, ko irin su gasu nan dai da misalan sunaye, ko irin su Abdullahi da Fadima da dai sauransu. Idan kuma mun ɗauki bakwai, za ka samu Muhammad da Aisha, Aliyu da Maimuna, ko Aliyu da Aisha, ko kuma Umar da Ramla, dai suna nan dai makamantansu. To za ka samu bakwai ne, ko Nafisa da Aliyu. Duka suna nan masu bakwai bakwai ɗin, ko Mubaraka da Mubaruka. Ai Mubarak da Mubaraka. Suna nan akwai su wanda suke auren bakwai ne. Sa'idai. Akwai nahisansu su ma. Shi ma biyar ɗin akwai mai ɗaukaka, akwai sa'idi, akwai nahisi, akwai mutajizi. To haka shi kuma takwas, shi kuma mai yin sa shi ne duk wanda yake da harkan basarake. Shi wancan bakwai da mun faɗa mai harkan fim ko mai harkan bidiyoyi ko mai irin wannan abun da muke yanzu. Shi ma da malamai masu ba da ilimi, to dukka suna ɗaukaka a bakwai. Biyar ma suna shahara. Sai dai biyar ana buƙatar dafa'i, shi kuma bakwai ana samun kaddarori da 'ya'ya, shi kuma biyar za ka samu akwai yawan haihuwa da kuma wadata a ciki. Kuma ana dafa'i abun ba a magana wajen shuhura.
Subhanallah.
Insha Allahu. A bakwai ɗin ma akwai Ahmad da bakwai akwai Ahmad da Khadija. Shi ma biyar akwai Ahmad da Firdausi. Sannan Mansur da Khadija ma duk bakwai ne masu kyau. Sai kuma takwas muna da Aisha da Buhari, muna da irin su Hafiz da mai suna Murja, a irin su yana nan dai sunan naki masu yawa masu takwas takwas ɗin. Sun ɗan kwakwanta mun dai a kai. Suna nan masu takwas takwas ɗin. Shi ma Allah da ana samun ɗaukaka a ciki sosai.
Masha Allah.
A cikin yardan Allah.
Alhamdulillah.
Wannan shi ne a taƙaice.
Na'am. To akramakallahu, kusan tambayar ta zo kusan irin ta farko. Wannan cewa yake yi a wani aure ne ya kamata 'yan siyasa su yi da kuma misalan sunayensu.
Na'am. To auren da ya kamata 'yan siyasa da masu mulki su yi shine auren takwas.
Na'am.
Shine muka kawo irin su sunayen a baya, su Buhari da Aisha da Murja. Da kuma suna nan masu Aliyu da irin su Aliyu da Firdausi.
Na'am.
To kaga ko Aliyu da wane ne?
Na'am.
Rabi'atu.
Na'am.
Ko Muhammad da Rabi'atu. Ko Aminu da Rabi'atu. Ga su nan dai masu takwas takwas ɗin.
Su ma.
Kuma akwai nahisan auren da za ka ga an yi su kaga ana samun kuɗi.
Na'am.
Wani lokacin a wajen haɗuwan burji ne.
Na'am.
Ko kuma digiri Celsius in yayi daidai.
Na'am.
Sannan kuma wanda suka yi nisan auren, wani zaka ce mai ya ƙara aure, bai da kuɗin aure.
Na'am.
Akwai gyaran tawafiki da ake na tauraron su.
Na'am.
Garin zai ɗan buɗa wa mutum.
Sai abin nan.
To sai ya samu wacce ta daidai ya maza ya ƙara auren.
Na'am.
Eh, amma dai ba lalai nan an gyaran tawafikin nan ba a ce samu harkokin auren ya dawwama.
Na'am.
Eh, akan samu, akan yi irin wannan aikin. Eh, in aka yi sa abun na ɗan saituwa kan karin ya ɗan warware.
Allah ya samu dace.
Amma babban maganin a ƙara aure gaskiya.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Allah ya amince mana.
Amin, amin.
Masha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya yi bayani dangane da ainihin ire-iren aure da kuma misalan sunayensu. Sannan ya ja hankali ga mutanen da suka ba da aiki ga dukkanin wanda ya san ba a yi mai aikinsa ba, to zai yi ƙoƙari dangane da ya amfani da wannan lambar wajen tunasar da malam in Allah ya yarda, saboda yanayin mantuwa. A sannan kuma ku ci gaba da bibiyar wannan talabijin mai albarka don gani da ji na abubuwan da za ku amfana, musamman magunguna da ake bayarwa daban-daban, da kuma ainihin za ku iya turo tafukan hannunku ta wannan lambobi don a gaya muku ƙaddararku da kuma ainihin abin da ke damunku. Abubakar Hussein Arama nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullah.